To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun ƙungiyar ECOWAS ta gargaɗi Nijar da Mali da Burkina Faso akan wannan mulki na soja da suke yi, inda wannan ƙungiya lallai ta ba su wani wa'adi domin a tabbatar da cewar sun ajiye wannan mulki, su dawo da shi mulki na farar hula kamar yadda yake a shekarun baya. In kuma ba haka ba, lallai za a iya yaƙansu. Idan ba ku manta ba, tun lokacin da aka ce an yi juyin mulki a ƙasar Nijar, ita wannan ƙungiya ta ECOWAS lallai ta so a ce an ajiye wannan mulki ya dawo mulki na farar hula. Amma shugaban ƙasar Nijar Janaral Tchiani ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewar lallai ba zai ajiye wannan mulki ba. In kuma wani ya kawo mashi hari, to lallai shi ma zai kai mashi hari. Kuma yana daga cikin dalilin da ya sa waɗannan ƙasashe uku suka fito suka haɗa kansu guri guda kenan, wanda kuma har yanzu kansu bai rabu ba. Idan har wannan ƙungiya na ECOWAS lallai ta kawo musu hari, to ni na tabbatar su ma ba za su bar ta ba, kuma za su haɗa kai su kawo hari. Ko da a wane lokaci, abin da ake dubawa shine tunda dai shi wannan juyin mulki ya riga ya faru, kuma duk wata hanya da za a ce a bi ta yaƙi a magance shi, an san lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai a ƙara ɓata lokaci. Abin da zai baka haushi shine yau ka ƙaddara da a ce idan an yi wannan faɗan tsakanin waɗannan shugabanni na farar hula da kuma shugabannin sojoji shine, a'a, iya su shugabannin ne za a kashe. To kaga mu talakawa da muna cikin farin ciki kuma ranmu ba zai taɓa ɓaci ba. Abin da zai ɓata maka rai shine duk lokacin da ka ji an ce ana faɗa tsakanin wancan shugaban ƙasa da wancan shugaban ƙasa, to wannan fa abin za ka ga akan talakawa ne yake ƙarewa da kuma sauran masu kuɗi. Domin ko da wane lokaci in za a jefo bam, za ka ga an jefo ne inda wani abu yake babba a ƙasa, ko dai wani babban kamfani, ko kuma wani wuri inda sojoji suke aje makamai na ake ƙoƙarin a hara a lalata. To ko kuma a'a, mafi yawanci in bam ɗin ma bai faɗa a nan gurin ba, za ka ga ya faɗa ne akan gidajen talakawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, an kashe su. To shi sa ko da wane lokaci kake ganin Hausawa suke cewa zaman lafiya ya riga ya fi zama ɗan sarki. Domin waɗannan ƙasashe uku kowa ya san cewar kafin a ce sun yi juyin mulki akwai ƙasashe da dama wanda kuma an yi juyin mulkin wasu an kwashe sama da shekaru 50 ana nan ana ci gaba da mulki na soja, wanda kuma dole jama'an ƙasan ko suna so ko ba su so haka wannan al'amura suka ci gaba da tafiya. To barantana kuma wa'innan jama'an ƙasan nasu gaba ɗaya dukkaninsu sun fito sun ba su goyon baya 100%, kuma duk wani abu da zai jawo wani matsala za ka ga 'yan ƙasar su ma sukan fito suna cewa lallai ba su son wannan matsala. Haka kuma ake ci gaba da tafiya. Idan da a ce yanzu 'yan ƙasar ne da kansu suka fito suka nuna cewa lallai ba sa son mulkin soja, har suka fito suna yin zanga-zanga, to kaga wannan ƙungiyoyi na ECOWAS za su iya shiga wannan al'amari domin su taimaka ma wa'innan 'yan ƙasashen. To amma kwata-kwata su 'yan ƙasan ba su taɓa fitowa suka nuna cewar su ba sa son mulkin soja ba. To kaga ina ganin bai kamata a takura ma wa'innan shugabanni ba a ce lallai dole sai sun ajiye wannan mulki da ƙarfin tsiya, don an san hakan lallai ba abu ne wanda zai yiwu ba. A ƙarshe sai dai a ta kashe-kashe. Ya kamata a tara mutane da irin halin da suke ciki yanzu, idan dai ba a taimake su ba aka fitar da su daga irin wannan halin, to bai kamata a ƙara sa su wani ba. Domin dai kowa san yanzu abin da ke faruwa musamman a ƙasar nan tamu Najeriya, 'yan bindiga yanzu sun riga sun yawaita, wanda kullum ne sai ka ji an je an kai hari an kashe jama'a haka kawai babu gaira babu dalili. To a ce yanzu ga irin wannan kashe-kashe da ake fama da shi, gwamnati bata ɗauki mataki ba wanda za a magance irin waɗannan matsaloli. Sannan kuma a ce lallai ana ƙoƙarin a jawo wasu matsaloli su ƙara dawowa sababbi, tunda kowa san cewar matsalar yaƙi ya fi matsala na 'yan bindiga, domin shi 'yan bindiga lallai sukan ware wasu mutane musamman talakawa su za su kama su dinga kashewa. Shi kuma idan aka ce ana faɗa tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa, kowa tana shafar su ne. Tunda yanzu kowa ya ga dai irin faɗan da ake yi tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran. Wannan kuna gani tunda aka fara faɗan nan kullum sai an kai hare-hare an kashe jama'a da dama waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuma tunda ake faɗan nan su waɗannan shugabannin da suka tada faɗan har yanzu ko ɗaya ba a kashe ba. Sai dai da ke dama asalin abin da ya tado faɗan shine dama wani shugaba ne aka kashe ƙwaya ɗaya a ƙasar Iran, inda kuma suka fito suna ramuwar gayya.
Wanda shi kanshi kuna gani shugaban ƙasar Amerika ya so a ce an yi sulhu, to amma kuma shi shugaban ƙasar Iran ya nuna cewa lalle wannan sulhu ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda dai rigimar suke so, tunda suka kama nasu suka kashe, to lalle sai dai a ta kashe kashe. Kuma abin da zai baka haushi shine wannan ƙasa na Iran an riga an san halin su dama. Ko da wani lokaci in dai an taba su an san ba su da haƙuri, lalle sai sun rama. Amma saboda iskancin shugaban ƙasar Amerika ya je ya taɓo su, domin dama 'yan Shi'a lalle kowa riga san tarihin su, ba su gudu kuma ba su ja da baya. In dai akan gaskiya ne, to lalle fa sai da kashe su duka. An riga an san haka sannan aka taba su. Abin da zai baka haushi, ita wannan ƙasa ta Amerika kuna gani duk wata ƙasa ta sa gaba, to haka yau da gobe sai ta ƙara da wannan ƙasa. To amma kuma wannan karan ana ganin lalle ta taɓo lalle da ita, tun ita da kanta ne take son a yi sulhu, amma kuma su ƙasar Iran sun nuna cewa lalle ba za su yarda da wannan sulhu ba, sai da a dinga gwabza faɗa, wanda kuma kowa san cewa wannan faɗan bai da wani amfani, tunda dai in son samu ne, tunda dai an yi so ɗaya, an yi so biyu, kuma wasu abubuwa da dama da aka yi musu sun riga sun rama. Kaga ya kamata menene su haƙura a bar wannan faɗan haka, domin in aka ce za a ta ɓaci rai, to fa ba za a taɓa zama lafiya ba. Kuma faɗan nan za a ci gaba da yin sani. Kuma duk wani mutum da kake gani ko da wani lokaci zai iya maka laifi, kuma zai iya neman yafiya a wajenka, kai ma za ka iya masa. Tunda wannan ƙasa su da suka nemi wannan fitina sun riga sun gane cewa lalle yanzu abin ya riga ya fi ƙarfin su, suna neman a janye. To kaga ya kamata a ce ƙasar Iran ita ma ta haƙura ta janye. To yanzu abin da ake gudu kenan yanzu, ita wannan ƙasa muna da zaman lafiyar mu. Idan aka ce yanzu cikin wayannan ƙasashe an kai ba ɗaya hari, su uku yanzu suka haɗa kai yanzu suka ce za su kama wannan ƙasar tamu hari, to kaga a ƙarshe za a zo a ruguza ta. Wanda kuma yanzu yan gudun hijira dama ga su nan mara su wanda ba san iyakarsu ba. Wasu daga nan Najeriya sun yi gudun hijira sun shiga Nijar, wasu sun tsallaka sun tafi Ghana, wasu kuma sun tsallaka ma sun tafi can ƙasashen waje ne na nesa ba ma na nan kusa ba, duk dalilin gudun hijira. Tunda yanzu kowa san cewar Ali Suwaga lalle ɗan ƙasar Najeriya ne, kuma kamar yadda ya faɗi tarihinsa ya ce lalle asalinsa ɗan Borno ne, kuma ya ce wannan rikici na Boko Haram ya daga cikin dalilin da ya sa shi ma ya gudu ya bar wannan ƙasar tamu Najeriya, inda ya tafi ƙasashen waje, wanda kuma yanzu sama da shekaru 10 yana can har yanzu bai dawo ba. Wanda kuma lalle da matuƙar wahala Ali Suwaga ƙila ya ƙara dawowa ƙasar nan. Tunda kowa san cewar irin bidiyon da Ali Suwaga yake fitowa yana faɗa irin na zagin gwamnati da 'yan sanda da sojoji, kowa san wannan bidiyoyi ne wanda suka saba ma ka'ida. To kuma kuna gani ɗan Bello ma wanda yake fitowa shi yana faɗa irin wa'innan maganganu na gaskiya akan shugabannin ƙasar nan, wanda kaga shi ba zagin sai yake ba, duk abin da zai faɗa yana da hujja sannan yana da shaida. Amma kuna gani akwai lokacin da ya shigo Najeriya, tun da zaune ne a ƙasar China, yana shigowa Najeriya, kuna gani haka aka sa a wannan lokaci jami'an DSS su kama shi. To amma a lokacin nan abokansa suka zo su Abba Hikima Fage. A wannan lokaci kuna gani lalle su ne suka hana kama shi, inda a lokacin ba su shiga cikin wannan al'amari ba da tuni sai an kama shi an kulle shi. To barantana ko Ali Suwaga wanda ake ganin lallai bai haɗe da irin wa'innan lauyoyi na kare haƙƙin ɗan adam, wanda duk lokacin da ya dawo ƙasar nan shi ma kaga take yanke za a cafke shi, tunda da dama wasu abubuwan da yake faɗa ba gaskiya ne ba, tunda fitowa yake yana tsagi, kuma ba su ɗaya ba su biyu ba ya sha faɗa shi kanshi lalle in dai Najeriya ne ya fi son a yi juyin mulki, a yi mulkin soja. To kaga kowa ko da wani lokaci duk mai mulkin zaka fito kana mashi irin wannan mummunan fata cewa lalle a yi mulkin soja, to lalle zai iya ja maka baƙin jini a gurinsa. Kuma ko da wani lokaci kafin a yi mulkin sojan shi in ya samu nasarar kama ka, to lalle kai zai kai tsare ka. Don idan ba ku manta ba, babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara shi ma haka ne ta faru da shi a jihar Kano, saboda sun samu saɓani da gwamnan Kano na wancan lokaci, inda a wannan lokaci shi ma ya nuna cewa lalle wannan gwamnati za su canza ta da ƙuri'a. To amma abun kuma sai ɓata ma gwamnan rai, wanda dalilin haka lalle kuna ji kuna gani aka ƙirƙiro ta muƙabala ta ƙarya, wanda sanadiyar haka wannan bawan Allah aka tara malamai, inda kuma aka ce daga ƙarshe ya zagi annabin Allah, wanda yana ji yana gani aka kama shi, wanda kuna gani yanzu ya kusa kwashe shekaru 5 kenan yana tsare a gidan yari, wanda kuma kuna gani an mashi mummunan hukunci ne, hukuncin kisa ta hanyar rataya. Yau inda a ce hukunci na shekaru ne, kaga da shekarun za su ƙare ya fito, ko kuma idan hukunci na tara ne, tuni ɗalibansa kaɗai ma za su biya, ko da 'ya'yansa ba su biya ba, tuni a sake wannan bawan Allah. To amma yanzu kuna ganin lalle an riƙe shi, wanda kuma ba a san radda zai taɓa fita ba. Shi yasa ake cewa ko da lokaci zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kawai ko da mutum a zahiri ba ka son sa, to kar ka fito ka nuna, saboda irin wannan ake gudu. Mutum ya wani in ya riga ya fi ƙarfin ka, to lalle fa in ya sa ka gaba, to lalle bai taɓa barin ka ba. Tunda yanzu wannan gashi shi wanda ya ɗaure shi tuni ya riga ya sauka a mulkin, sannan kuma har an kafa wani, wanda kuma aka kafa a halin yanzu shi yake sa ran in Allah ya so yadda in ya hau wannan mulki a wancan lokaci zai taimake shi ya sake shi. To amma shi ma da ya hau gashi nan jama'a shi shiru, babu magana sakin shi, kuma har yanzu babu rana, domin wancan jam'iyya da yake cikin ta yanzu ma ya fita daga wannan jam'iyya, kuna gani ya koma jam'iyya mai mulki wanda sun haɗe da wancan asalin wanda ya ɗaura wancan. To kaga kuwa maganar sakin wancan malamin addini yanzu kaga shi ma bai taso ba. A haka nan zai ci gaba da zama, ya ci gaba da haƙuri, ko yana jin daɗi kuma ko da bai jin daɗin wannan zama. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina yi kuwa da kuwa fatan alkhairi. Zan yi magana ne akan wannan abun da suke faruwa yanzu a media daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, na kusan kanwar mu da abu ya faru da ita. Babu wani dan adam wanda kaddara ba ta iya fadawa da shi ba. Kuma duk wanda ya ga bidiyon nan ya san shi wannan saurayi shine munafiki, shine annamimi, shine tsinanne, shine wulakantacce da ya mata bidiyo. Kuma an kalla, babu ta inda za ku ce bidiyo akai, domin ba da waya akai ba, kyamara ce a jikinsa. Saboda irin abin da ke faruwa kamar akwai kyamara mai kaman botir ɗin riga, akwai kyamara mai kaman biro, akwai kyamara wadda aka sa ta a kunne kaman dan kunne, iri iri ne wanda kowanne a ciki za a iya maka bidiyo. Me yasa shi fuskar sa bata fito ba? Ai in dai a ce bidiyo ne aka yi, dole dole ya fuskar sai ta fito. To amma abin da ni yake ban mamaki, a jajanta mata muke ko kuma ƙara fallasa abin da ya faru ke? Ka kuma ta fi aurenta ne zo. Duk wanda ya hana uwar wani bacci, wallahi tashi uwan ma ba za ta yi bacci ba. In kana tunani ka hana ta aure ne, zan dace aure ne kai mata wannan abin, billahi azima Allah ba zai taba barin ka ba, sai Allah ya saka mata akan abin da kai mata. Kuma ku mutane da zai zamanto ku yi ta posting, kuna ta share din bidiyon nan, kuna ta yin abubuwa na bidiyon nan, ai ba taimakon ta kuke ba, kuma kuna magana akan ta. Me amfani ku dinga ɗauko bidiyon kuma kuna kamewa kuna magana akan sa? In za ku sai ku ɗauko bidiyon da inda ba tsaraicin nata ya fito ba, amma sai ku ɗauko ta inda abubuwan da take ya fito kuna kamewa, wai kuma kuna magana kuskure waye waye waye, kuma ba ku adalci. Ya kamata idan bala'i ya faɗa kan wani naka a mazaunin mu na musulmai, to mu taya jajanta masa akai. Wannan ai ba abin farin ciki ba ne, wallahi ba abin yadawa ba ne. Ina roƙon Allah kada Allah ya bani ikon da zan tozarta yar uwata ko zan tozarta dan uwana dan son abin duniya. Kada Allah ya ban wannan iko. Ke kuma ki yi haƙuri, ta ki kaddara ta zo miki aka, Allah zai kawo miki maganin abin insha Allah. Allah zai saka miki da gaggawa ma ba da bata lokaci ba wallahi.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, jiya kowa ya ji wakilan Yahudawa a ban ƙasa ECOWAS, wato jiya sun kira gagarumin taro inda suka ce suna kira da babban murya cewa da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina, wato suna ba su haƙuri. Kasatan ƙasar Nijar ita ce tafi yin wato fushi a cikin harkar nan. To su zo a zamna, wato a yi négociation à l'amiable. Bi ma'ana a zo a tattamna, a zo a zamna, wato a yi sulhu a cikin ruwan sanyi, cewa su ECOWAS sun yarda za su ɗage ma ƙasashen guda uku takunkumi automatic. Kasatan ƙasar Nijar, wato za su ɗage mana takunkumi, amma suna da sharaɗi guda biyu. Sharaɗinsu na farko shine wato idan aka tsayar da demokarasiya, to da shugaban ƙasa Tchiani, wato da na Burkina da na Mali, wannan guda ukun ba za su taɓa tsayawa takara ba. Sannan sharaɗi na biyu kuma su faɗi watanni nawa za su yi za su ba da mulki. To wallahi abin da muke son ku sani, ƙalu iksa'u fiha wala tukallimun. Ku ja mana bakinku ku yi shuru, ba mu da alaƙa da ku. Wato takardar da muka tura muku cewa na mun sake ku, wato wannan takardar, wato da wane yare kuke son mu maku, wato don mu gaya muku mun sake ku? In shugabanninmu ba za su iya gaya muku ba, ku faɗa mini ni da wane yare kuke ji, don ina jin yare ya kai ƙwaya shida, ni zan iya gaya muku. Maciyatan banza, maciyatan wohi. Yanzu ga abin da ya dame ku a ƙasar Senegal, ga kayan kunyar da kuka yi, wanda ku da kanku 'yan cikinku sun ce an yi kayan kunyar da ba a taɓa yi ba tun da ake a tarihin Afirka. Ga shugaban ƙasar Senegal ya yi shekara 14 yana mulki, lokaci ɗaya yanzu ya hito ya ce ya yayyaga kundin ƙasar gabaki ɗaya, ya ce wucewa zai yi tazarce, ya ce bai shirya haɗa zaɓe yanzu ba. Amma ba ku hito kuka yi magana ba. Abinda kuka ce wato kuna Allah wadai, kamar yadda ni ma nake Allah wadai, haka kuma kuke Allah wadai. Ba wani abin da za a yi ma Senegal, shikenan, wato ruwa ta sha, wato hannu ya sha na gida. Ga abin da ya dame ku, ku diba ku ƙasar Najeriya, kasatan arewacin Najeriya, yanda mutanen nan kuka tsiyata su, baicin kun ƙaƙaba musu talauci, wato yanzu kun wuce, yanzu kuma kun ƙaƙaba musu yunwa.
Yanzu kun sa al'ummar Najeriya wato suna wacewa, suna zuwa diga, su ne Nijar diga, wato su ne Kamaru diga, su ne ina ne diga. Kuma digar da suke zuwa yanzu ta wulaƙanci, irin dai digar da ake zagin 'yan ƙasar Nijar suna zowa, wato suna garuwa, suna bara, suna menene, ƙaryace-ƙaryace da kuka dinga yi mana a da. Yanzu ga al'ummar Najeriya ga su yanzu ku kun ƙaƙaba musu wato yunwa, ba wai magana talauci ba, domin al'umma tana iya ta rayu da talauci, to amma ba ta iya haƙuri da yunwa. To yanzu ga ƙasar Najeriya kun ƙaƙaba musu yunwa da ƙarfin tsiya da sunan wannan demokarasiyya. Maimakon ku ECOWAS, tunda ku aka aje akan abin da ya shahi tattalin arziki da sanin damuwar al'umma, ku je ku zamna ku warware ma al'umman nan wannan damuwar da take ciki na cewa ga yanda rayuwa ta kara musu. Ba ku taɓa hitowa ba kuka ce ga halin da Najeriya take a ciki, bari ku je ku taimaka musu saboda an ƙaƙaba ma wato talakawa yunwa, tunda kun ce saboda talakawa kuke yi. Ba ku taɓa yi ba. Ga ƙasar Senegal can yanzu ana yi ta kashe al'umma, ana ta yaƙi, ƙone-ƙone. Wato ku wannan ECOWAS ɗin ba ku je kuka zamna ba, ca kuka yi kuna Allah wadai, kuka kawar da kai saboda Nijar ce damuwarku. To wallahi duk wannan yaƙin da kuke cewa a zo a zamna a yi négociation à l'amiable, duk kuna wannan abin ne saboda Nijar, saboda uranium ko saboda Faransa. Kamfani 3,200 da wani abu sun tsaya a aiki, wato saboda uranium ɗin Nijar. Kayan kunya, ashe har jirgin ƙasan da kuke hawa ƙasar Faransa, wato da uranium ɗin Nijar ake ɗauka ake yin wutai, wato sai a dinga jona ma jiragen ƙasa. Ga jiragen ƙasa nan da yawa yanzu sun tsaya, ga su nan wasu har sun fara hawan kekuna, wasu mashina. To kaɗan ko gani, maciyatan banza, maciyatan wohi. Wato Nijar, wato mutanen nan, tsakaninmu da mu da ku sai dai mu ce Ubangiji Allah ka ƙara dammara ku, maciyatan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Zan yi magana ne akan wannan abun da suke faruwa yanzu a media daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, na kusan kanwar mu da abu ya faru da ita. Babu wani dan adam wanda kaddara ba ta iya fadawa da shi ba. Kuma duk wanda ya ga bidiyon nan ya san shi wannan saurayi shine munafiki, shine annamimi, shine tsinanne, shine wulakantacce da ya mata bidiyo. Kuma an kalla, babu ta inda za ku ce bidiyo aka yi, domin ba da waya aka yi ba, kyamara ce a jikinsa. Saboda irin abin da ke faruwa kamar akwai kyamara mai kaman botir ɗin riga, akwai kyamara mai kaman biro, akwai kyamara wadda aka sa ta a kunne kaman ɗan kunne, iri iri ne wanda kowanne a ciki za a iya maka bidiyo. Me yasa shi fuskar sa bata fito ba? Ai in dai a ce bidiyo ne aka yi, dole dole ya fuskar sai ta fito. To amma abin da ni yake ban mamaki, a jajanta mata muke ko kuma ƙara fallasa abin da ya faru ke ka kuma ta fi aurenta ne zo. Duk wanda ya hana uwar wani bacci, wallahi tashi uwan ma ba za ta yi bacci ba. In kana tunani ka hana ta aure ne, zan dace aure ne kai mata wannan abin, billahi azima Allah ba zai taɓa barin ka ba, sai Allah ya saka mata akan abin da kai mata. Kuma ku mutane da zai zamanto ku yi ta posting, kuna ta yin share din bidiyon nan, kuna ta yin abubuwa na bidiyon nan, ai ba taimakon ta kuke ba, kuma kuna magana akan ta. Me amfani ku dinga ɗauko bidiyon kuma kuna kamewa kuna magana akan sa? In za ku sai ku ɗauko bidiyon da inda ba tsaraicin nata ya fito ba, amma sai ku ɗauko ta inda abubuwan da take ya fito kuna kamewa, wai kuma kuna magana kuskure waye waye waye, kuma ba ku adalci. Ya kamata idan bala'i ya faɗa kan wani naka, a mazauninmu na musulmai, to mu taya jajanta masa akai. Wannan ai ba abin farin ciki ba ne, wallahi ba abin yaɗawa ba ne. Ina roƙon Allah kada Allah ya bani ikon da zan tozarta yar uwata ko zan tozarta dan uwana don son abin duniya. Kada Allah ya ban wannan iko. Ke kuma ki yi haƙuri, taki kaddara ta zo miki aka, Allah zai kawo miki maganin abin insha Allah. Allah zai saka miki da gaggawa ma ba da bata lokaci ba wallahi.
Jama'a, kun ji cikakken bayanin wannan ɗan ƙasan Nijar ɗin wanda muka sa muku a halin yanzu. Ita dama haka rayuwa take. Yanzu kowa san cewar ƙasar Mali da Nijar da Burkina Faso suna ƙoƙari ne yanzu su magance wannan matsalan da ake fama da ita na rashin tsaro, da wannan hare-hare da 'yan bindiga suke kawowa kullum, da kuma barazanar da take biyowa baya. To gashi yanzu ba a gama maganin waccan matsalan ba, ga kuma wata sabuwa tana son ta ɓullo, wanda kuma ba fata ake yi ba. Idan wannan sabuwar matsalar ta ɓullo, sai ta fi waccan 100%. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'addan nan, sannan wa'innan fitintunu da muke fama da su Duka faɗin duniya baki ɗaya. Allah kawo mana ƙarshen su. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.